والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
نعم. قال حدثنا به القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله قال حدثنا أبو الحسين الصيرفي وأبو الفضل بن خيرنا عن أبي على البغدادي عن أبي علي السنجي عن ابن محبوب عن الترمذي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي ومحمد بن جعفر وابن أبي عدي ويحيى بن سعيد عن عوف بن أبي جميلة الأعرابي عن زرارة بن أوف عن عبد الله بن سلام الحديث. وعن أبي رمثة التيمي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ومع ابن لي فأريته، فلما رأيته قلت هذا نبي الله. وروى مسلم.
To alhamdulillah, sai mu tsaya wannan isnadin kenan. Wannan isnadi Imam Alƙali ya kawo shi a cikin wannan babi na huɗu da yake so ya nuna baiwar Allah Tabaraka wa ta'ala ta mu'ujizar da yayi a hannun manzon Allah, da irin girmamawar da Allah ya yi wa Sayyidina Rasulullahi. Sannan ya ce ya yi wannan babin ko littafin ba dan mai suka ga mu'ujizar annabi ba, ballantana ma ya buƙaci bashi dalili da zai gamsar da shi. Ya yi littafin ne dan nutsatse cikakke wanda ya yanaka da manzan Allah, wanda baya sauraron wata hujja a janabin annabi, imaninsa kurum ya gamsar da shi. Sai ce amma duk da haka zan kawo maka bayani na hadisi wanda ya kai matsayin mutawatiri idan zan faɗa. In ko bai kai mutawatiri ba, zan kawo hadisi ingantacce wanda a malaman hadisi sun gamsu cewa hadisin nan tabbatacce ne daga manzon Allah. Shi yasa sai ya fara da kawo wannan hadisi na al-Imam Tirmidhi, Allah ya ƙara yadda gare shi. Kuma abin mamaki, wannan Imamu alƙali sai ya nuna cewa shi malamin hadisin annabi ne, domin sai ya buɗe da wato hadisi da ya zo da sigar haddasana, bai zo da hadisi mai sigar a habarani ba ko amba'ani, sai ce haddasana, wanda a anwa'u durki tahammulul hadisi gaba ɗaya guda takwas da malamai suke kawowa, to wannan ita ce hanya mafi inganci a wajen ɗaliban hadisi ko malaman hadisi. In malamin hadisi ya ce haddasa ne, to ya fi ƙarfi daga ya ce a habarani. Ya ce a habarani ya fi ƙarfi da ya ce amba'ani. Yasa sai suke kawo a haddasani ko samitu ko haddasani fulano, to ita ce mafi ɗaukaka ƙololuwar hanyar da aka karɓi hadisin. Domin a haddasani shi ne ake cewa as-sama'u min lafazin shehi. As-sama'u ne min lafazin shehi. Mutum ya ji abin da zai faɗa baka da baka daga bakin malamin da ya karanta masa hadisin. Ba jin malamin yayi a wani guri yana karanta hadisin ba, ko ya fake a lasifika yana ji ana faɗa amma bai ga malamin ba, ko ya tsaya a rediyo yana saurare amma bai ga malamin ba. In ya tashi zai ba da hadisin bai isa ya ce haddasa ni malam wane ba, saboda bai ji baki da baki mu shafa hakan fuska da fuska ba. Yasa Imamun Nawawi a Tadribin Rawi da yake kawo nau'o'in karɓar hadisi a hannun malamai sai yake cewa al-Khatib al-Baghdadi, Allah ya kare da gare shi, an san wani umda ne a ilimin hadisi. Summa al-khatib marja'ur rijali man ba'dahu alayhi kal iyali. Khatib al-Baghdadi umda ne a ilimin hadisin manzon Allah. Sai ya zo in zai ba da wani hadisi da ya karɓa daga malaminsa sai ya ce a khabarani. Sai ɗalibai suke cewa akarmakallahu, ya da hadisan da kake karɓa za ka karɓa babu da khabarani, in ka zo ko sai ka ce haddasani. Sai ce wannan hadisin da nake gaya muku na abirin fatar dubbi ba zan ce haddasani ba, saboda me? Sanda ake karanta hadisin a gaban malam ko malam yake mana shiftar hadisin, ni ban ganin malam ido da ido.
Ina waje, malam na cikin masallaci, ɗalibai an kewaye malam yana ba da hadisin, ni kuma ina waje na ji malam muryarsa tana faɗar hadisin, amma ban gan shi sanda yake faɗar hadisin ba.
Na'am.
Yasa ba zan iya ba da shi da haddasani ba. Shi yasa akwai bambanci tsakanin haddasani da akhbarani. Shi yasa ke cewa akwai as-sama'u min lafazin shehi, shine wannan sai ka ce haddasani. Ka ji baka da baka, baki da baki, ba abin da ya shi tsakaninka da malami, sai ka ce haddasani. Amma ka ce akhbarani, to wani ne ya karanta kake ji, amma ba kai ka karanta ba. Shi yasa akwai alqira'atu ala shekhi, kamar ka zo kana gaban malami ka karanta karatun hadisi, yana sauraron ka, yana kana ja yana fassarawa, to wannan qira'atu ala shehi ake cewa. Ba za ka ce haddasani wa dan wada ba, sai dai qira'atu alaihi ko min ma qara'atu alaihi, yana da abin da na karanta a gaban malam, to sai karanta hadisin, amma ba za ka ce haddasani malam wani ba. To akwai kuma al-ijaza, malamin kawai ya ɗauki littafin sai ce to ungo wani na baka, je ka karanta abin duk da ke cikin wannan littafin nawa, karwaita daga gani. To in karwa ka ce haddasani ko sami'tu ba, sai ka ce wa mimma ajazani shi, yana da abin malam ya min ijaza na karɓa a gunsa na karanta, ba wai karanta ne a gun malami ba. Sai kuma munawala. Munawala, akwai abin da ake kira munawala, shi kuma tsakanin malami ya ɗauko littafinsa ga baki ɗaya kundin, shi ma ya miƙa maka, munawala ce. Munawala ce, ko wani abu daga cikin littafin nasa ya gutsuro ya miƙo ya ce to in karanta in ji, munawala. To nau'o'i ne dai har kusan guda takwas, amma dai wadda tafi ƙarfi ita ce wannan da alƙali ya kawo don ya nuna maka, ya bankara maka ƙirji cewa wannan fa magana ake ta ista hadisin manzan Allah, kuma ni gwani ne, dan haka na faɗa maka zan kawo ingantaccen hadisi. Sai ya buɗe da haddasana alqadi shahidu Abu Ali rahimahullah. A ƙarshe yake cewa daga abirin satar Taimi, Allah ya ƙare da gare shi, ce ataitun nabiyya, na zo wajen manzan Allah, in ji Abu Rimsata, na zo wajen annabi wa ma Ibnu li, da ni da wani yaro nawa, na kawo shi gurin manzan Allah. Falamma ra'aituhu, sadda na haɗa ido da annabi, qultu haza nabiyullahi, ina ganin sa nace wannan annabin Allah ne, dan bai kama da kowa ba, sifar sa ba ta irin sifar wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi da ka gan shi ba sai ya ce maka shi ba ne, kana ganin sa zai bayyana maka kansa da sunansa da sifarsa, saboda kyawun halittar da Allah ya yi shi, sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ce ina ganin sa sai na ce wannan haza nabiyullahi, wannan shine annabin Allah. Ba sai an gaya mun ba, ba sai an gaya mun ba, baya buƙata a bayani a kansa, shi da bayanin sa yake tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko bai ce shi annabi ba ne, in ka gan shi ka san annabin ne, dan ba halitta ce irin halittar jikinka ba. In a rana ake, to shi inuwa ce take bin sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ana zufa ana gumi, shi baya digar da gumin. In kuma yayi aikin da gumin zai fito, to turare ke biyo turare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ba irin ka ba ne ba.
Sallallahu alaihi
Muhammadun basharun amma walaysa kal bashari, mutum ne ba irin sauran mutane ba, yana da bambanci a halitta, yana da bambanci a ɗabi'a, yana da bambanci a zati da sifar da Allah ya shi. Yasa sai ce kawai ni ina ganin sa sai na san annabin Allah ne.
Na'am.
Kamar da jiya yake faɗa cewa yana ganin sa, yana ganin sa, Abdullahi bin Salami ya ce sai na ga wannan fuskar ba fuskar mutumin da ke faɗin magana da ba daidai ba ce.
Gaskiya ne.
Kawai kana ganin sa ka san asadiqul masduq ne wannan, sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. وروى مسلم وغيره.
Haka nan Imamu Muslim ya rawaici irin wannan hadisin da wani Imamu Muslim. Kaga hadisi ne ingantacce, yana daga cikin hadisi mai martaba ta uku a duk hadisan manzon Allah. Farko mattafaqa Bukhari wa Muslim, abin da Buhari da Muslim suka rawaita, to duk a nau'in hadisan annabi wannan yafi inganci. Mattafaq alaihi Bukhari wa Muslim. Na biyu ma tafarraja alaihi Bukhari, abin da Buhari shi kadai ya rawaita, to ya fi dukkan wani hadisi inganci banda wancan muttafaqun alaihi. Sai na uku ma tafarraja alaihi Muslim, wanda Imamu Muslim ya kadaita da shi, to ya fi dukkan nau'in hadisi inganci banda guda biyun nan. To wannan hadisin da za a faɗa hadisi ne mai martaba ta uku a kima da martaba a cikin hadisan manzon Allah. To da babu rubabban hadisi a cikin Ashafa, kai da ka faɗa kai ne rubabbe, amma alƙali ya inganta hadisinsa, ya kawo sa a matsayin kyautatattun hadisai.
أن ضمادا لما وفد عليه فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace Imam Muslim ya rawaita Dimadu, Allah ya kare da gare shi, yake cewa sanda ya je gurin manzon Allah, fa qala lahun nabiyyu, sai annabi ya ce da shi:
إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله.
Wato khutbatul istiftahi kenan. Yace ya je gurin manzon Allah, sai ya ji annabi sallallahu alaihi kurum ya buɗe zancensa da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iyanan ya ji manzon Allah yana faɗa. Qala lahu, sai ya ce da manzon Allah, ya ji Dimadu.
نعم، أعد علي كلماتك هؤلاء.
Dan Allah maimaita mun wannan kalmar. Kalmar ce da wani dan adam da uwa ta haifa bai taɓa irin ta ba. A gun ka muka taɓa jin wannan kalmar. Ban taɓa jin wani yayi irin wannan usulubin ba sai kai. Maimaita mun ya Rasulullahi.
نعم. فلقد بلغ قاموس البحر.
Wallahi wannan magana ta kaya ma'aikin Allah ta kai zurfin ƙarshen ƙasan kogi a wajen fahimta da fito da lu'alu'ai. In an ce mutum ya kai ƙamusul bahari, wato wajen fito da ma'anar ya nutsa, kai ka ce lu'ulu'u ne a ƙarƙashin teku aka ɗauko shi aka fito da shi. Ya za a gan shi? Ai yana ɗanyensa da kyansa ko? Dan abu da ke ƙarƙashin ruwa za a gan shi a wanke mai kyau, yasa lu'ulu'u yake da haske in an ɗauko shi daga ƙarƙashin ƙasar ruwa. Sai to kalmomin nan da ka faɗa, kai ka ce daga ƙasan zurfin ruwa ka ciro su ya Rasulullahi.
هات يدك أبايعك.
Ba na hannunka kawai maka mubaya. Ni ba sai ka ce mun kai annabin Allah ba ne.
نعم.
Iya wannan kalmar da ka faɗa ta nuna kai annabin Allah ne.
نعم.
Da in ba annabi ba wanda zai iya wannan usulubin. Kaji azance a magana a azanci kurum shi aka mutsike shi ya yadda cewa annabi annabin Allah ne.
نعم.
Wani ko an sauke masa alqur'anin, an sauke masa hadisin, an sauke masa kaza, amma har yau yana da challenge akan matsayin manzo Allah.
نعم.
Yasa wanda Allah ya shirye shi da imani ya shirye shi.
الحمد لله. وقال جامع بن شداد.
Jami' bin Shaddadin, Allah ya kare yadda gare shi, shi ma ya faɗa.
كان رجل منا يقال له
Yace akwai wani mutum a cikin mu ana kiransa da suna Ɗariku.
فأخبر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة.
An ba da labarin cewa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, faƙala, sai ya ce:
هل معكم شيء تبيعونه؟
Manzo Allah ya ce kuna da wani abu ne? Sun shigo Madina.
Na'am.
Sai suka da manzo Allah a bakin hanya. Annabi ya ce da su kuna da wani abu ne da kuka shigo da shi za ku siyar?
نعم. قلنا هذا البعير.
Ya Rasulullahi, muna da shi, wannan raƙon muka kawo muke so mu siyar.
قال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: To nawa za ku siyar?
بكم؟
Nawa za ku siyar?
نعم. قلنا بكذا وكذا وسقا من تمر.
Sai muka ce da annabi: Za mu sayar da shi kwano kaza na dabino. Ba ma ba kuɗi za mu ba za a ba mu ba ya Rasulullahi, kwanan dabino guda kaza za a ba mu a maimakon sa.
فأخذ بخطامه وسار إلى المدينة.
Kenan suna gama wannan magana, manzo Allah ya siya.
Na'am.
Sai kawai ya riƙe linzamin raƙumin, sai ya tafi da shi kawai, ya ƙyale su a gurin.
نعم. فقلنا
Sai muka ce to annabi ya karɓa, ka san shi bahiyun muhibbun ne.
Na'am.
Lam tu'ayyiru muqlatu, kwarjinin sa bai iya baka dama kai masa abin da kake so. Ba irin Annabi Yusuf ba ne da mata suka hakke saboda ganin kyan, saboda tsuran kyan ne ba kwarjini. Shi ko manzon Allah ga kyan ga kwarjini. Idan ka gan shi shaffa har ru'ubu wal hubbu, soyayyar da kwarjinin sai ka lulluɓe annabi ka kasa matsawa inda yake. Sai ba kai an yi ciniki, annabi ya karɓi kuma sai ya tafi, kowa ya kasa magana. Suka yi tsit. Sai bayan annabi ya tafi da raƙumin sai suka riƙa cewa, sai muka riƙa cewa:
فقلنا بعنا من رجل لا ندري من هو.
Yanzu mun sai da raƙumi ga mutumin da ba mu san shi ba.
نعم.
Kuma ya tafi da raƙumin mun kasa magana. Kai ka ce kamar irin ɗaurin bakin nan ake yi.
Na'am.
Kai mutum ya maka abu ka kasa magana. To shi kwarjini ne da shi, Wanda in idan ka ya gan shi sai ka sunkuyar da kai. In baka taɓa ganin sa ba, zata za ka yi da zaki kai arba. Irin tafkeken zakin nan, kana shan kwana sai ga zakin. Ba zato ba tsammani, laisun iza qabaltahu baharun yufidu nadahu. Da ka gan shi sai ka zaci wani tumban zaki ne a gabanka, ba zato ba tsammani kenan. Amma idan kai halatahu mukhalatatan ahabbahu, idan ko ka gogayya yau da gobe kana tare da shi, to kullun san sa faface maka zuciya yake. Shi kuma haka yake.
Sallallahu alaihi
Saboda haka sai kwarjinin sa sai ya hana su tambaye shi.
Na'am.
To yanzu bayan ya tafi sai ga ce, to yanzu mun sai da raƙumi ga wanda ba mu san shi ba.
Na'am. Wa ma'ana ba'iyatun faqalat.
To suna tare da wata mace, ma'anar za'ina mata da take cikin haudaj, ma'ana darbukar da ake ɗora wa raƙumi, ana tafiya da ita don tsari ga mata, ita ce haudaj. To in mace shiga ciki sai a kira ta da za'ina.
Na'am.
Eh, to muna tare da wata mace a irin wannan gurin.
Faqalat.
Sai ta ce da mu,
ana ramiyatun li thamanil ba'id.
La haula wala, ba taɓa ganin annabi ba. Sai a ranar suka haɗu, ta yi arba tare suka tura ita daga cikin ƙauye. Ta ce ni na lamunce kuɗin raƙumin nan, ko mutumin nan ya tafi bai dawo ba, ni zan biya.
Na'am.
Kar ku ƙara sa shi a cikin zuciya da wanda manufa mara kyau, kar ku ƙara.
Na'am.
Ba taɓa ganin sa ba, tan annabin Allah ba ne ba.
Na'am. Ra'aytu wajha rajulin mithla al-qamari laylatal badri.
Ba ba ta ce ni abin da na gani in ku ba ku gani ba, fuskarsa na ga tana haske, kai ka ce hasken wata ranar daren 15. Haka na ga fuskarsa tana kyalkyali tana haske.
La yakhlisu bikum.
Wallahi ba zai cuce ku ba wannan mutum, wallahi ba zai cuce ku ba.
Na'am.
Ba taɓa ganin sa ba, taɓa wahala da shi ba, kawai ganin farko ta yi masa, amma imani ya faface zuciyarta.
Na'am. Fa asbahna.
Ka gani, wannan shi ke tabbatar maka da yadda sahabbai Allah ya azurta su da ganin martabar annabi, kuma ya hore wa zukatansu karɓar annabi a cikin zuciya. Ba wata labari aka yi ba, ba zo da ita aka yake koya mata ba, kamar yadda ake dasa maka san annabi. A ba ita ba haka aka yi ba, gano ɗaya ta yi mana kawai ta yadda wannan fuskar ba irin fuskar kowa ba ce.
Sallallahu
Me wannan fuskar wallahi ba zai yaudare ku ba.
Na'am.
Shikenan, sai kuma in ma ya tafi ni zan biya, raƙumin yana wuya na, zan biya ku.
Fa asbahna فجاء رجل بتمر.
Sai muka wayi gari, sai ga wani mutum ya zo mana da buhun dabino a baya.
فقال أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إليكم.
Sai ya ce, Ni manzo ne na manzan Allah, ma'ana ɗan aiken manzan Allah ne wanda kuka yi ciniki da shi a jiya, ya aiko ni wajen ku.
Sallallahu Na'am. Na'am. يأمركم أن تأكلوا من هذا التمر.
Ya ce ku auni dabinan ku da kuka yi ciniki da shi.
Na'am. وتقتالوا حتى تستوفوا.
Ku auna iya dabinan abin da kuka faɗa na kima kuɗin raƙumin.
Na'am. ففعلنا.
Kenan zima zai ce ai ko sai muka auna dabino muka ga iya abin da yayi mana na cinikin da muka yi da manzo Allah akan wannan raƙumin, muka karɓi dabino. Shikenan dan aiken manzon Allah ya koma.
Na'am.
Kaji fa wata ganin Allah wata faɗi wannan maganar game da janabin manzo Allah. Washe gari kuma manzo Allah ya kawo musu kuɗin dabinan su.
Na'am.
Ashe kenan ana iya yin ciniki ba wato ba sai an ba da abin da aka yi ciniki yadan biyadin ba. Shi ciniki ana yin sa da zarar yarda tsakanin mai siya da mai siyarwa. Wayan aqidul bai'u bi kulli ma yadullu ala rida wal qabul. Ciniki yana kulluwa daga inda kai da mai siyarwa kace na siya, ya ce na siyar ma, to ciniki ya kullu. Ba buƙatar wai yanzu sai ya biya ka ko zai baka. A magana kuɗi ko wannan wani abu ne daban.
Na'am.
Na sayi wannan gida naka akan naira miliyan 1, ko kuma na siyar maka da gidan nan akan miliyan 1, to ni kuma na siya akan naira miliyan 1, to fa ciniki ya kullu. Yanzu abin da ya rage a hannanta maka mai kuɗi. To amma daga baya magana sai ta zo kuma, to zan baka a nan da wata guda. To yanzu fa kai gidan ba naka ba ne, ko baka da ikon sai da shi sai wata guda yayi. Sai dai kai in ka so sai ka ce masa in wata guda ta yi baka biya ni ba, to ciniki ya tashi. Yace na yarda, to cinikin sai ya zama a haka zuwa wata ɗaya. In wata ɗaya bai biya ka, to cinikin ya tashi. Amma in ba ku yi wannan sharaɗin ba, wallahi ba ka isa ka sayar da wannan gurin ba, nasa ne.
Yanzu kuɗi kake bin sa amma ba gida ba. Gida ya fita daga haƙƙinka. Gida ya fita daga haƙƙinka. Yasa daga zarar yadda da amsawa, na siya na siyar, shikenan ciniki ya kullu. Yanzu magana ke ta bani kuɗi na kawai, ba wai magana dawo mun da kayana ba, sai dai in a uhudar da aka yi, alkawarin da aka yi, yarjejeniyar, an yi wannan yarjejeniyar, nan da sati 2 in baka biya kuɗi ba zan sai da abina, na yarda, to shikenan. Amma idan ba haka wa cinikin yana nan, ko ka siyar da shi, shari'a za ta tashi wannan cinikin naka ta dawo da wancan mutumin na farko da ka siyar masa. Yasa galibi za ka yi ta ganin ana ta wayannan kokawar a guraren da ake wato ainihin shari'u. Mutane sun kulla ciniki, amma saboda rashin sanin ka'idar cinikin sai a dawo kuma ana rara gefe, ya kasa tabbatuwa. Ko kuma mutum ka siya a dawo a ce sai an rushe wannan ciniki, saboda ba a ciniki akan cinikin wani har sai wancan ya ce ya fita, sai ya ce ya fita, kamar yadda manzo sallama yake faɗa: wala yabi ahadukum ala bai'i akhihi wala yasumu ala sawmihi. Kada kai ciniki kan cinikin dan uwanka, kar kai tayi kan tayin dan uwanka, ka bar shi ya fita daga cinikin sai ka shiga, ko shi ya dawo ya ce ya fasa cinikin sai a kulla da wani. Amma wa an kulla da wannan da safe, kafin yamma zaka je ka kawo kuɗi, wani ya zo 15 rana an yi cinikin da shi kuma sai ya ɗauki kuɗin a bashi ko ya kawo kuɗin, ko baka ba da ko kwabo, wallahi sai an warware kai da aka fara ciniki da kai da safe.
Na'am.
So da ka do Allah a kula. Kuma ana yin cinikin ba sai da kuɗi ba, ana yin cinikin da musaya. Na baka gida na ka bani fili, na baka fili ka ban gida, na baka hatsi ka bani kuɗi, na baka kuɗi ka bani hatsi. Duk ana iya yin ciniki da wani abu, kamar da manzo Allah ya karɓi raƙumi ya siye shi da me? Da dabino, ba da dinari ba, ba da dirhami ba. Ya danganta da abin da mutane suka yaddar wa kansu na cinikin. Yau in kun ce ƙasa ko duwatsu kaza su ne nau'in cinikin ku, nau'in kuɗin ku, shi ganin ba wanda ya sai cewa su ba ne ba. Ko kuka yadda. Yanzu duk duniya ina ake amfani da naira banda Najeriya. Kawai Najeriya ta ce ta yadda naira ita ce kuɗinta. Yau in ta cire ta ce CD ne kuɗinta ko dala ce, dole ta zama haka. Kawai ya danganta da yadda ƙasar ku ta ƙulla cewa wannan shine kuɗin ƙasarta.
Na'am. وفي خبر الجلندي.
Ya zo a cikin hadirin Julandi, a cikin hadisin Julandi, Allah ya kare da gare shi, Maliku Ammana, shi Julandi sarki ne da yake ƙasar Amman.
نعم. لما بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوه إلى الإسلام.
Lokacin da Julandi ya samu labarin manzo Allah sallama ya kiraye shi zuwa karɓar addinin musulunci.
قال الجلندي.
Julandi sai yake cewa:
والله لقد دلني على هذا النبي الأمي أنه لا يأمر بخير إلا كان أول آخذ به.
Na samu labari, sai da ya tara jama'arsa, ‘yan fadarsa, ya ce musu: na rantse da Allah, shi bai musulunta ba a lokacin, yana nufin gunkinsu, ya yi rantsuwa da gunkinsu cewa ya samu labarin wannan annabin da ya kawo masa tayin addinin musulunci.
Na'am.
Daga labarin da ya samu nasa, baya taɓa umarni da aikin alkhairi sai ya riga kowa aikatawa.
Na'am.
In ya ce a yi abu kaza, to sai ya fara yin abu.
Na'am.
Kafin ya sa ku sai ya aikata abu.
Na'am.
La tanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Shi ka'ida malamai suke cewa ma kar ka hana abu kai kuma ka aikata, kar ka umarci abu kai kuma ka zo ka kasa yin aikin abu.
Na'am.
A yi ƙoƙari sanda ka umarci mutane da abu, to ka riga su aikatawa. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. A'a, sanda annabin aka je yaƙi, shi yake fara buɗe yaƙi da kai tsara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai turawa yake aje, shi ne farkon kwamandan farko wanda yake buɗe yaƙin da kai tsara in an fita yaƙi, yake jan ragama. So daga in yayi umarni da aiki sai ya fara aikatawa kafin ya ce wani ya aikin. Shi haka ɗabi'arsa take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to na samu labarin haka ɗabi'arsa take, ba umarni yake da aiki shi kuma yake aikatawa ba.
ولا ينهى عن شيء إلا كان أول تارك له.
Baya hana abu sai ya riga kowa ƙin aikata abun, sai kuma sai ya umarni da cewa ka a sake yin kaza, dan shi baya yi. Shi haka ɗabi'arsa take.
Na'am.
Wannan maƙiyansa bai karɓi addini ba yake ba wa annabi shaida akan manzo Allah. Shi yake shaidan manzo Allah, wannan ɗabi'a ce ta annabi. Haka Allah ya sayyidina Rasulullahi akan ta.
وأنه يغلب فلا يبطر.
Kuma duk sanda yayi nasara akan mutane baya takama, baya jin izza, baya girman kai.
Na'am.
Baya fitowa yana haniniya, yana alfahari cewa mu muka isa, mu muka, baya yi. Ba ɗabi'ar manzo Allah bace yin alfahari da jin izza da takama da nuna isa da waƙa, ba ɗabi'ar sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In yayi nasarar, kaskantar da kai yake.
Na'am.
In dan Allah baka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sanda aka yi fatawa Makkata ba? Lokacin da aka yi fatawa Makkata, manzo Allah ya je zai shiga garin Makka. Allah ya ce ya haramta wa duk wani mahaluki ya shiga ya kai hari garin Makka, amma banda kai Rasulullahi. Kai na halatta ma sa'a guda ka shiga kai abin da kake so a garin Makka, ba haramcin, na ɗauke haramcin a kanka.
Jalla jalaluhu.
Haka aka halatta wa manzo Allah ya shiga garin Makka, amma duban girman darajar da Allah ya bashi sai ya kasa daga ido ya kalli rufin samar Ubangiji, sai sun kui da kai, sai da goshinsa yana taɓa siddin raƙuminsa lokacin da ya shiga da bakin rawani a kansa.
Sallallahu
Kunya ta kama manzon Allah. An ce an halatta maka shiga awa guda kai duk abin da kaga dama a cikin garin Makka ka fito, banda kai ban halatta wani ba, kuma bayan ka har duniya ta nade ba zan ƙara halatta wani ba. Sai kunya ta kama shi. Ba alfahari yayi ba, ba takama yayi ba, ba izza yayi ba. Da ma aka je aka tara su a gaban manzon Allah, aka jera su za a yanka. Manzon Allah ce ma tazunnuna anni fa'ilun bikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me kuke zato yau? Kun fidda ni da ni da jama'ata daga garin da babana da kakana da kakan babana suka assasa shi, kuka kore ni. Yau gashi na dawo, kuma ga ku a gabana a kaskance. Me kuke zato zan muku? Dama ta samu, kaga lokacin za a nuna me izza. Me kuke zato? Suka ɗago kai suka ce khairan akhun karimun wa ibn akhin karimin. To kai ka iya sharri ne? Ka wani iya sharri ba ai. Dan uwa ne kai, mutumin kirki, alheri ka iya, kuma alheri muke zato a gurinka. Manzo Allah ya ce ku kwance musu daurin da aka yi musu. Izhabu fa antum tulaqa. Zan yi muku irin abu da dan uwana Annabi Yusuf, la tasriba alaikum al-yawma. Ba zan ƙara neman ku da wani abu ba, ku kwance su, ku sake shi. Kowa ya tafi na sake shi, kowa ya tafi na sake ku. Kun san dai ƙarfi an fi ku, damar ta dawo hannuna, ina da iko, amma na ƙyale ku. Ka ji yadda masoyinka yake yi, shi baya jin izza in dama ta zo masa, sannan yake kaskantar da kai, sayyidina Rasulullahi.
Na'am. Wa yuzlamu fala yadjaru.
Julandi ya ce yana daga sifarsa da na sani, idan aka yi nasara da shi baya bako sani.
Sallallahu.
Ma'ana dan an yi galaba da shi a gurin yaƙi baya nuna yaukaci, wani kai ka jawo mana, ai wani ku ne kuka yi kaza. Baka ga yaƙin Uhudu da aka je Uhudu ya ce so Khalidu su zauna, ko ɗaya da so ɗaya manyan sahabbai ce ku zauna akan wannan dutsen Jabalin Rumati ko?
Na'am.
Yace ku zauna kaf ku sauke, galibna nusirna au nusirna, nasarna au nusirna, mun yi nasara ko an nasara da mu, ku yi zaman ku. Suka ga manzo Allah sallama da sahabbai an yi nasara, suka gangaro daga dawakansu da raƙumansu. Kawai sai ashe Khalid ya jiyo ta baya, shi kuma ya zo yaƙi ya tunke, har sai da aka jiyo manzo Allah rauni, aka zubar masa da haƙora. Amma da aka ɗago, manzo Allah sallama bai ce da wane da wane ku ka janyo mana ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, yughlabu fala yudjira. Ana garaba da shi amma baya nuna bako sani, wane ku ka janyo mana, wane kai ka cuce mu, wane kai kai mana kaza, da ba baya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Shikenan magana ta kare, haka aka so da mu, shikenan kawai magana ta kare. Amma baya bako kosawa cewa ai kaza ne, ai kaza ne, baya yi.
Na'am. Wa yafi bil ahdi.
Allahu akbar. Ya sake faɗa sifa ta huɗu, ya ce na samu labari me wanda ya turo min zai yaƙe ni, zai kawo min hari gari na, amma shi in yi alkawari baya sabawa. Domin yana daga cikin sifan munafiki ya yi alkawari ya saba. Idan zai faɗa ya ƙara, ya ƙara ko ya ƙarya a kai, ko in aka amince ya yi ha'inci. To shi sai na Rasulullahi maƙiyansa ne ya ce in yi alkawari sai ya cika, baya alkawari ya saba.
Wa yunjizu al-maw'uda.
Kuma duk sanda aka yi alkawari sai ya zartar da shi. In dai za a zartar da alkawarinka sai ya zartar maka da shi.
Wa ashhadu annahu nabiyyun.
Kafin ya zo ku rubuta masa na yadda shi annabi ne. Shi annabi ne, ya aminta me wannan sifar annabin Allah ne. Wannan wata mu'jiza ce, manzo Allah ba yaƙi ya je ba, a ɗabi'ar ne Allah ya bayyanar da cewa shi waye masoyin mu manzo Allah.
Sallallahu.
وقال نفطويه في قوله
Nifdawaihi yana faɗa cikin fassarar Allah madaukakin sarki.
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
Yana faɗa cikin suratul Nuri, yakadu zaituha yudhi, man da ke jikin fitilan nan da aka ɗora ta a jikin alkuki ya kusa ya narke.
نعم.
Walau lam tamsashu nar, ko da ba a kara shi a jikin wuta ba. Ka san kakide ai baya narkewa sai ya ji me? Sai ya ji zafi da ɗumi. Haka yake ko? To shi manzan Allah shine ya kadu zaituha, yana fassara maka annabi ne. Manzan Allah ko Allah bai aiko shi ba, in ka gan shi ka san annabi ne.
سبحان
Ba sai ya ce maka shi annabi ba ne, zarar ganinsa zai gaya ma waye shi. Wallahi ko a mafarki in ka ga annabi, in ka tashi sai ka tashi cikin farin ciki. Ka farka gobe kai mafarki da manzan Allah, wallahi sai ka wuni cikin jin daɗi da farin ciki. Ko da gittawarsa ka gani ya shiga masallaci, ga annabi ya shiga masallaci, ka ga wannan, kana tashi zaka ji duk duniya ba abin da ke ma daɗi in ba wannan mafarkin da kake ciki ba.
صلى الله عليه وسلم.
Shi haka Allah ya yi shi.
صلى الله عليه وسلم.
Ko da ba a ce shi annabi ba ne, to in ka gan shi ka san annabi ne.
نعم. هذا مثل ضربه الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Yanzu fa wannan shine misalin abin da Allah ya buga misali da manzon Allah.
Na'am.
Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya. Sai ce me? Yakadu zaituha yudhi'u. Ana nufin manzon Allah. Wallahi manzon Allah ko bai ce shi annabi ba ne, hasken da Allah ya a cikin manzon Allah yana ganar da kai annabtar manzon Allah. Walau lam tamsasu nara, ko da bai furcin annabta ba, shine ko da kakide baka kawo shi gaban wuta ba, to shi ba sai an kawo shi gaban wuta, ma'ana ba sai ce shi annabi ba ne.
Na'am.
Shi ko kakide sai an kawo shi gaban wuta yake cewa me yake narkewa, ka gane mai ne. In ba ka sai gan shi sandararren abu ma kamar tuwo.
نعم.
Amma da ya zo wajen wuta sai ya narke. To shi annabi da ganin sa ba sai ya ce shi annabi ba ne.
نعم. يقول
Shi ne Allah yake cewa ya kadu zaitu yudi'u, ay yakadu manzaruhu. Kaji fassarar da aka yi wannan aya.
يدل على نبوته.
Wato duban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ishara zuwa annabtar manzon Allah.
Na'am. نعم. وإن لم يتل قرآن.
Ko da bai taɓa karanta maka alqur'ani ba, da ka gan shi ka san annabin Allah ne.
نعم.
Kai je ka Madina, kana kallo ka san wani wato kasaitaccen halittar Allah ta rayu a wannan gurin. Shigar ka garin, shigar ka masallacin, zuwan ka shabbakin zai ganar da kai waye annabi Muhammadu
صلى الله عليه وسلم.
Wallahi da ka shiga zaka gane, da ka shiga zaka ji a jikinka, ba ka ƙara jin irin wannan sai ka koma gurin. A duk faɗin duniya wallahi wannan abin da ke gurin da yanayin da kake ji a zafi ɗin da yake shiga jikinka, wallahi azim in ka je Madinar Annabi ba ka ƙara jin san ba ka koma Madina ba, sai dai mutuwa za ka yi kurin. Manzo Allah kuma ya zo maka, to a nan ne zaka ji wannan halarar, wannan shu'urin yana zuwa, wannan shu'urin zaka riƙa jin yana dawo maka in Allah ya kaddara maka kuma mutuwar ta zo, manzon Allah ya zo yi wannan halaccin da ya alkawari ga masoyansa. To a lokacin zaka ji wannan abun, amma in ka ji ka sake ji, to Madinar Annabi ka je, sai dai kai ta kukan har ka mutu, amma ba ƙara ji ba, sai ka sa ƙafarka a gurin. Haka yake. Yasa ya ce ba sai ya karanta maka Qur'ani ba, kana ganin sa za a gane wannan dan Abdullahi ne, huwa Abdullahi ibn Abdullahi, Abu Abdullahi.
نعم. صلى الله عليه وسلم. كما قال ابن رواحة.
Haka Ibn Rawaha ya faɗa a gaban manzon Allah. Wannan ayar ni take fassarawa. Ibn Rawaha ya kalla annabi ya ce
لو لم تكن فيه آيات مبينة
lakana manzaru bika bil khabari, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun, kai ko da a ce annabi bai zo da mu'jiza ba wanda za ta yi bayaninsa cewa shi annabi ne, lakana manzaruhu, dubansa kurum da za ka yi, yumbika bil khabari, zai baka labarin waye annabi Muhammadu. Ba sai ya ce ma ko ba sai ya buɗe baki ba, ya kana ganin sa kawai zaka san shi ne.
صلى الله عليه وسلم.
Baya buƙatar ai ma bayani.
نعم. وقد آن أن نأخذ في ذكر النبوة والوحي والرسالة.
Alƙali ya ce to nan Yanzu zan shiga yin bayani akan me ake kira annabta, me ake kira wahayi, me ake kira manzanci.
نعم. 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 وبعده في معجزة القرآن.
Da kuma abin da zan zo da shi a cikin mu'jizozin Alqur'ani.
وما فيه من برهان
wa dilalatin, da kuma abin da ke cikin Alqur'ani na mu'jizozi da wato ainihin dalilai wanda suke tabbatar da cewa annabi manzan Allah ne, kuma annabtarsa cike take da mu'ujiza da Allah ya cika shi da ita.
نعم.
Allah ba mu albarkan manzan Allah.
Amin.
To wannan fa muqaddima ce aka yi a fasalan da za mu shiga guda 30. Saboda wannan muqaddima fasalan ce, ga fasalan za a jera maka su. Allah ka ba mu ikon kaiwa har ƙarshe.
آمين. الفصل الثاني بين النبوة والرسالة.
To alƙali ya ce fasali na biyu, wato ya ɗauki wata muƙaddimar a fasalin farko.
نعم.
To fasali na biyu zai yi bayani akan me ake kira annabta, me kuma ake kira manzanci.
نعم.
Me annabta, me ake kira manzanci.
نعم. اعلم.
Ka sani ya kai dan uwa Ahmad al-Garnadi.
أن الله جل اسمه
Haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala sunansa ya girmama ya buwaya, mai iko ne ala khalqil ma'rifati, abusa ya halicci sanin Allah A cikin zukatan bayi.
في قلوب عباده.
Kowa ya wayi gari kawai ya san Allah.
Na'am.
In ya ga dama Allah zai haka, kowa ya wayi gari ya zama malami.
Na'am.
Kowa ya wayi gari ya zama duk wani haƙƙi na shari'a ya san shi. Allah yana da ikon ya sa wa kowa haka.
نعم. والعلم بذاته.
Allah yana da iko ya kinsa wa kowa sanin zatin Allah.
وأسمائه.
Allah yana da iko ya sa wa kowa sanin sunayen Allah. Dan Allah fara Allah yana da sunaye guda 1000.
نعم.
Amma dai guda 100 ba ɗayan nan su ne wanda aka fi sani. Cikon na ɗarin shine yana cikin cikin doki, in ji wani hadisi na manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Allah yana da sunaye 90 ba ɗaya wanda ya faɗe su na cikin ɗarin, na cikon ɗarin, to yana cikin wannan gudun haniniyar doki, to a cikin wannan cikon gudun da kut ɗin da yake bugawa, to a nan kuma ismullahi da azam ɗin na ɗarin yake fita. To Allah yana da iko ya sanar da kowa.
نعم. وصفاته.
Domin kaga wasu Allah ta ce ai wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, sai ya ce in ka ji gudun doki zaka ji yana ahadu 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 ahadu, to shine gudun doki. Sai da kake ji kamar wasa yake, amma da yana gudun to Allah yake ambata.
نعم. نعم.
Wasifatihi, ya yana da iko ya halicci sanin sifofinsa a cikin zukata.
نعم. وجميع تكاليفاته.
Taklifatihi, Allah yana da ikon ya sanar da kowa abin da ya wajaba a kansa da abin da ya haramta a kansa.
Na'am.
Kawai ka tashi da safe ka ji ka san komai. Allah yana da ikon yi maka haka.
نعم. ابتداء دون واسطة لو شاء.
Tun a farkon halittarka da ka zo duniya, ba tare da ka je wajen wani malami ka koya ba, ba tare da ka je wajen wani ka koyi yadda ake sanin ba, a'a.
Na'am.
Kawai ba da wata wasiɗa ba, lau sha'a, da Allah ya nufa.
Na'am.
Sai ya maka haka. Kawai kawai gari ka san farillai da sunnoni, ka san ƙa'idoji da mustahabai duka.
Na'am.
To amma sai Allah ya ki.
نعم. جل جلاله. كما حكي عن سنته في بعض الأنبياء.
Kamar yadda Allah yake hakaitowa a cikin tsarin da yake wa wasu daga cikin annabawa.
Na'am.
Annabawa ba su da malami da yake zuwa wajensa su koya, bare a ce koyar abin da suke zuwa da shi suka yi.
Na'am. نعم.
Sai ya hana su zuwa wajen malami su koya, sai ya koyar da su shi dan kansa.
نعم. وذكره بعض أهل التفسير بقوله تعالى.
Wannan maganar da na faɗa, wasu daga cikin malaman tafsiri sun faɗe ta a cikin fassarar faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Shura.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا.
Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahya.
نعم. وجائز أن يرسل إليهم جميع ذلك
Biwasitatin tuballighum kalamahu.
كلامه.
Yace ja'izi ne, ya halatta an yusala ilaihim jami'a zalika biwasitatin, Allah ya sanar da annabawa duk wahayin da yake so ya yi musu ta hanyar wasiɗa da za ta isar musu da zancen Allah.
نعم.
Wata kunu tilkal wasiɗatu imma min ghairi bashari kal malaikati wal anbiya'i. Ko dai wannan wasiɗar ta Ubangiji ya zama to in yana so ya sanar da kai, ya yi zance da kai, ya sanar da kai ta fuskar ɗan adam.
Na'am.
Kamar yadda yake sanar da mala'iku su sanar da annabawa.
نعم.
Yanzu mala'ika shi yake zuwa da wahayi ko?
Na'am.
Daga wajen Allah sai ya kawo gurin mutum wanda yake annabi.
Na'am.
Don Allah ya ga dama ko sai ya cire mala'ika.
نعم.
Sai ya zantar da annabin shi kadai.
نعم.
Kamar yadda manzo sallama yake faɗa a cikin ahadisul qudusiyya.
نعم.
Hadisai qudusiyai. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa kawai wannan yana daga abin da na karɓa daga wajen Ubangiji na, shine hadisi qudsi. Kaga nan Allah ya zantar da annabi ba tare da wata wasiɗa ba, da shi da Allah. Akwai kuma inda yake zantar da shi da wasiɗa, sai ya turo mala'ika, sai ya ce mala'ika je ka gaya wa annabi kaza, a gaya masa abu kaza, sai mala'ikan ya gaya wa annabi.
أو من جنسهم كالأنبياء مع الأمم.
Allah ya sanar da mutane ta fuskar jinsinsu na halitta, shine kamar yadda annabawa su kuma suke karɓo saƙo daga gun Allah su sanar da bayin Allah. Kaga yanzu kai duk abin da ka sani ka san shi ne ta fuskar wasiɗar annabi dan uwanka. Shi kuma annabi ba ya karɓa ta fuskar wasiɗar dan uwansa mutum ba ne, ya karɓa tsakaninsa da mala'ika. Wani abu kuma ya karɓe shi tsakaninsa da Allah. Wa kallama Allah Musa takalima. Kaga ba maganar mala'ika a nan.
ولا مانع لهذا من دليل العقل.
Irin wannan babu abin da yake haramta yiwuwar hakan ta fuskar hankali. In Allah ya ga dama kawai sai ya zantar da kai yadda yake so, kawai ka ji abin ilhama ce a cikin zuciyarka, kawai kaza ake da buƙatar ka da shi, shikenan sai Allah ya kimsa maka, kamar yadda Allah yake wa annabawa irin wannan wahayi. Shi yasa wahayi ya ƙare akwai, amma akwai ilhama. Wahayi ya ƙare akwai ilhama. Akwai ilhama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin al'ummata da wanda za a yi wa wahayi a bayana, to sai na Umar kana ciki. Saboda tsarkin zuciyar malam sai ce amma dai akwai ilhama, sai dai za a dinga yi muku ilhama lokaci lokaci. Wannan ilhama ce. Shekarun zamanin sai na Umar ɗin kwa ya sha nuna abubuwa da yawa, domin lokacin da aka fita yaƙi sai na Umar yana kan mambari yana huɗuba, yake cewa da sahabbai ya sariya ta jabalal jabala, ya sariya jabalal jabala, yana kan mambari. Su wasu na can shan, sai suka ji sai na Umar yana cewa da su jama'a kai mayaka, kai wannan runduna ku koma bayan dutse ku ɓuya, ga mayaka nan sun taso muku. Su kuma san ma an biyo su ba. Shi kuma yana Madina yana mumbarin annabi ya gano wannan abu. Lau kana fihi ma muhaddisuna la kana Umar minhum. Haka annabi ya ce da akwai mai yin magana da annabta bayana da Umar kana cikin su. Amma dai ilhamar Allah za ta dinga sanar da kai komai. Shi yasa akwai ilhama, Allah sai ya yi hijabi ya cire maka, sai ka gano abin da wani bai gani ba, sai ka ji abin da wani bai ji ba. Amma ba wahayi ake maka ba, ba wahayi bayan manzon Allah. Saboda haka a dalili na hankali ba laifi ba ne Allah ya sanar da wani ta fuskar wani, ko ya sanar da wani ta fuskar mala'ika, ko ya sanar da wani ta fuskar Ubangiji tsakaninsa da wannan bawa. Shine kawai kimsa maka abun a cikin zuciyarka, sai kawai ka ji abun Allah ya fitar maka da shi, kuma haka yake. Amma dai sufaye suna da dogon zance a irin wannan, ba kowanne ne wajibi da zaka karɓa ya zamanto ka aminta da shi ba, sai in yayi daidai da tsari na shari'a. Domin akwai waridi ilahi, akwai kuma waridi shaidani. To ba ka iya tantancewa sai in kai kana da ilimi, domin galibi sai waridi shaidani ya zo maka sai ka tsammanin waridi ilahi ne, to tsarkin zuciyar ne bai kai ba, amma ilimi sai ya kora ka kuma akan wancan abu. Yasa ba a son ka shiga harkar sufanci ba da ilimi ba, domin wani waridin zai zo shaidani ne ba ilahi ba, sai ka ɗauka ka riƙa ganin daidai ne, dan ko ba daidai ba ne, ɓanna ce. To shi yasa babu wani abin da zai hana Allah ya wa wani wahayi. To Allah ma yayi wahayi ga kudan zuma, ballanta na ɗan adam. Ai kudan zuma har suratul namli ko ga nahali, ga kudan zuma, ga ainihin tururuwa, ga ankabuti, duk Allah ya musu wahayi, ko duk yayi zance yayi aike ma zuwa gare su. Shi yasa wasu malamai suke faɗa kamar Shehu Abdullahi Al-Ilori, babban malamin nan da aka yi a Najeriya, yace shi a wajensa ma har akwai annabiya mace. Shi haka Adam Al-Ilori ya tafi, akwai annabiya mace. Wasu kuma suka ce a ai ba a dabbobi ma akwai annabawa, a mala'iku, a duk jinsin da Allah ya kai annabi da yake aika mai saƙo zuwa wannan tawagar ta wa'annan jama'a. Shi wanzu Allah kawai shine nabiyul kulli,
sallallahu alaihi wasallam.
Komai da ka sani na Allah, annabi annabi ne zuwa gare su, mala'iku da annabawa da manzanni da halittu gaba ɗaya da tsirrai da dabbobi da komai. Shi yasa babu abin da annabi bai shiga cikin sa yi magana da shi ba.
Nabiyul kulli ne wa arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran. Annasu kullu ma taharraka, duk wani abu mai motsi kawai to shine nasu. Duk abu mai motsi annabi Allah ya aiko shi zuwa gare shi. Sandararre da baya motsi an aiko annabi zuwa gare shi. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bishiya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, hadisai sun fi 100 wanda bishiya ta girgizo ta taho gurin manzon Allah. Wata ya kira ta, wata kuma da kanta ta taho. Daga sanda aka bashi annabta kafin a bashi manzanci, in ya zo zai keta ta guri, kawai bishiya tana can daji, in ta hango annabi ya taho sai ta fito a guje, sai ta zo bakin gurin ta tsaya tana faretin girma ga annabi Muhammad. Reshen ya durƙuso ya gaida annabi, inda 'ya'yan itatuwa su yo ƙasa in annabi yana so ya cizga, sannan ta koma sama. Ai shi ne faretin da girmamawa, sannan fa ta koma inda Allah ya yi ta. To ja'at li da'awatihi al-ashjaru, wata kuma zaka ne yana tsaye kai yake ke zo, ke zo, ke zo, kawai ta jijjigo ta taho, sai ta zo gurin manzon Allah, sai ta tsaya ce manzon Allah rumfa.
Sallallahu
Haka dutse yana zaune, yana zaune kawai wani zai ce ya Rasulullahi, dutsen can na tsallaken ruwa, in dai kai annabin ne to kira shi wane zo. Manzon ce wancan dutsen yace je kakka ce ya zo in ji Rasulullahi. Ai ba ni sai na faɗa ba ma, kai ma je kakka ce ya zo in ji Rasulullahi. Ina dutse ya je ce wai ka zo in ji Rasulullahi. Ai bai gama ba, dutsen yayi digigigig ya faɗo cikin ruwan, sai ga dutse a ruwa bai nutse ba, ya fito kuma ya zo gaban annabi ya yi tashhidi ga manzon Allah. Annabi ce ce ne da shi ya koma, ya kuma koma cikin ruwan, sannan dutsen ya koma. Kai duk halitta Allah bai taɓa yi wani hakan ba annabi ba, wallahi babu annabin da ya taɓa irin wannan mu'jiza. Saboda haka in ma sandararre ne, jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan. Haka Maulana Ibrahim ya ce, ya ce kai sandararre ma ya san annabi Muhammadu. Kai ne zuciyar a ƙiƙashe ba ta jin zauƙin annabi. Allah ya ɗanɗana mana zaƙin son manzon Allah.
Amin.
Je.
نعم. وإذا جاز هذا ولم يستحل.
Alƙali ya ce idan dai Allah ya yi zance da annabawa baki da baki, ko ya yi zance da annabawa ta fuskar mala'iku, su kuma annabawa su zantar da mutane baki da baki, in wannan ya halatta ba abu ne da zai kori ba.
نعم. وجاءت الرسل بما دل على صدقهم.
Kuma annabawa suka zo mana da duk wani abu da zai gasgata mana cewa su annabawa ne.
من معجزاتهم.
Ta fuskar mu'jizojinsu.
وجب تصديقهم في جميع ما أتوا به.
To ya wajaba duk annabi a yadda da shi. In dai annabi ne ya ce shi annabi ne, kuma ga mu'jizar da Allah ya bashi, to wajibi a yadda da wannan annabi.
نعم. لأن المعجزة مع التحدي.
لأن المعجزة domin ita mu'jiza ma'a tahaddi, tare da tahaddi. Ya ke kira tahaddi? In ka isa kai irin ta. Shine tahaddi. Gashi zan yi abu kaza, in ka isa kai irin sa, shine tahaddi. Wannan ita ta bamban da karama kenan. Ita karama zuwa take ba neman ta ake ba. Mu'jiza ko da ƙarfi ake yin ta. Kawai ga dutse muke so ya tsage, in ya tsage wato ainihin taguwa ta fito ta cikin dutsen, kuma take ta yi ciki ta yi naƙuda ta haihu. A yan fahimta haka to Annabi Salihu ita ce naqatu Salih. In dai kai annabin ne kai haka, ya ce haka kuke so, to dutse yi haka. Dutsen ya tsage, taguwar ta fito, ta yi ciki a take, ta yi girma, ta haihu da kuma ƴar. Ita ce mu'jiza. To in kun isa ku yi irin haka. An fahimta? Muna so watan nan ya tsage, in ya tsage ya sauko kuma mu gan shi, sannan ya koma inda yake. Haka ne annabi ya sallah raka'a biyu ce dutse tsage kuma ka zo, wata tsage kuma ka zo.
Yake tarabati sa'atu wa shaqqal qamara, shikenan sai kawai dutsen ya tsage ya sauko, a watan ya tsage, sannan ya sauko ya zo ya sauka a Jabal Qubaisin. Sannan manzo Allah ya ce ya koma ya haɗe. In ka isa kai irin haka, ita ce mu'jiza. Ruwa muke so, ruwan mu ya ƙare, ya ɗauke, babu ruwa. Yace kawo abin da za a tari ruwa. Aka kawo ƙwarya, ya ɗora hannunsa sai sha, kai ka ce bakin famfo ne kawai. Sai ga ruwa yana bulbula ta yatsun manzon Allah.
Alaihi wasallam.
Na ba alma'a min asabi daha, sai ga ruwan yana bulbulowa ta yatsunsa. In ka isa irin wannan, ita ce mu'jiza, tahaddi kenan.
Na'am.
Minan nabi, duk mu'jizar da annabi ya zo da ita tana tsayawa ne
قائم مقام قول الله.
Kamar wannan mu'jizar tana gaya wa waɗanda aka yi wa mu'jizar ne cewa
صدق عبدي فأطيعوه واتبعوه.
Wannan bawan nawa da gaske yake, ba fa'ida ba ne, ba canfi ba ne, abin da ya faɗa gaskiya ne, in ji Allah. Wannan mu'jizar da ya bashi, da haka ku bi shi, ku miƙa wuya gare shi.
نعم. وشاهد على صدقه فيما يقول.
Kuma mu'jizar nan da na bashi tana shaida akan gaskiyar annabtarsa.
نعم.
Annabi Musa ya ce ai to ga sanda kawai yana sakin ta sai ta zama mai mucijiya. Su ma ya ce ai muna yin irin wannan, to ku ku fara saki. Suna saki, ya saki tasa kawai sai ta je ta haɗiye tasu, kuma bata ɗaga ba, kuma ya kama ya riƙe sandarsa. In kun isa ku irin haka.
نعم.
Wa hadha Wannan ya isar maka ka gane bambancin mu'jiza da rufa'ido, mu'jiza da karama, mu'jiza da ma'una.
وهذا كاف. والتدوين فيه خارج عن الغرب.
To ma dai in tsaya in tsawaita bayani a wannan gabar, alƙali ce kamar zai fidda ni ma daga manufata ta yin wannan littafin na Ashafa, wanda na yi shi ne akan in sanar da kai girman Annabi Muhammadu. To in na cigaba da bayanin mu'jiza ma kamar zan fita daga wancan ɓangaren ne, ni ko kawai annabin nake so ka riƙa ji.
نعم. فمن أراد تتبعه وجده مستوف
Mustawfan fi musannafati a'immatina. Wanda yake son ya ga mu'jiza da nubuwa a cikin mu'jiza, to ya je ya duba littattafan malamai da suka yi sharhi dogo akan abin da ya shafi ijazul Qur'an. To a je a duba wannan ɓangaren, za a samu waɗannan bayanan, in ji Imamu Alƙali Iyad. In ka duba al-ijazul Qur'an, ka duba littafin Ijazul Qur'an na Imamul Baqillani, wallahi zaka ga abin da Allah yake yi, malam, zaka yi mamaki. Hatta da adadin ayoyin Qur'ani da kowace sura mu'jiza ce. Me yasa aka yi wannan surar, sannan kuma ayoyinta suka zama dalili guda kaza? To mu'jiza ce. Adadin harafan da suka zo a cikin surar mu'jiza ce. Adadin harafai da kalmomin da suka zo a cikin surar ma mu'jiza ce. Yana duk abu da ke cikin Alqur'ani kawai mu'jiza, sai a kira shi da ijazul Qur'an lil Imam al-Baqillani. Mai yawan Allah ya kai lokacin tafsirin, to wataƙila duk irin wayannan sai ka je ka ji su. Cewa sur aya kaza, sura kaza da aya kaza, kuma da ta zo aya kaza tana nufin abu kaza saboda abu kaza da ya zo a cikin aya.
Na'am.
Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya amintar da mu, ya ƙara mana san annabi. Allah ya jarrabe mu da san annabi. Allah ya cika zuciyarmu da ganin girman sayyidina Rasulullahi. Kasar mu Allah ya ba mu zama lafiya. Allah ya yi mana halin da muke ciki. To gobe sai a tashi bayani akan tsantsar me ma ake kira da annabta ko? Sai a tashi bayani akan annabta, sannan akan manzanci. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya saka wa alƙali da alkhairi. Allah ya jarrabe mu da san annabi.
Amin.
Allahumma salli ala الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سيدنا محمد
سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.